أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كما yadda muka saba duk ranar Lahadi muna kawo muku karatu a cikin wannan wata na Ramadan a tashar Matabakur TV mai faɗakarwa mai ilmantarwa. Yau ma insha Allahu za mu yi karatun Alkur'ani kaɗan daga cikin abin da ya sawwaka a yau Lahadi kenan domin rabauta da wannan wata na Ramadan. Kamar yadda kowa ya sani, wannan wata ne da ake yanta bayi, ake yafe mutane kurakuransu. Wannan watan na Ramadan wata ne mai albarka, mai fa'ida, mai haske, mai daraja, mai kima, wanda babu wani wata da aka yi a duniya wanda ya kai darajarsa. To ya kamata mutum ya dage da karatun Alkur'ani da hailala da salatin annabi da istighfari da kyautatawa na ƙasa da kai da kyautatawa da ciyarwa da duk abin da Allah ya hore maka a wannan wata domin rabauta da ladan da ke cikin wannan wata. Kamar yadda muka sani, wata ne mai haske mai daraja wanda babu wani wata a duniya mai darajarsa. To ya kamata a mutane a dage da aikin lada, a dage da aikin da za a rabauta da ladan cikin wannan wata insha Allah. Yau ma cikin hukuncin Ubangiji za mu karanta abin da ya sawwaka daga karatun Alkur'ani mai girma a don rabauta da ladan da ke cikin ainihin karatun Alkur'ani mai girma, domin kuma ƙara munajati da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu ne mai kyau wanda in dai mutum yana yi to cikin hukuncin Ubangiji zai samu dacewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu karanta abin da ya sawwaka insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه الشديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما ضاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم يتبعون إلا الظن وإلا الظن لا يغني وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. صدق الله العظيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الحمد لله الحمد لله. Karatun Alkur'ani kenan da ya sawwaka a yau Lahadi a tashar mata Bakori TV, mai faɗakarwa, mai ilmantarwa, sannan mai nishaɗantarwa. Insha Allah sai wani satin za mu kawo muku abin da ya sawwaka daga karatun Alkur'ani mai girma. Yana da kyau a cikin wannan wata na Ramadan mutane su dage da karatun Alkur'ani da hailala da istighfari da salatin Annabi da kyautatawa na ƙasa da kai. Abin da yake faruwa a taimakekeniya ta jama'a da aka rasa yi a kodayaushe shi yasa mutane wasu suke shiga cikin wani hali. Amma in har dai kana da halin da zaka taimaka wa na ƙasa da kai yanda ba zai shiga cikin wani hali ba, to in ka taimake shi Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka. Sannan yawan bayarwa, ka ɗauka daga cikin dukiyarka ka bayar, ba zai taɓa sa dukiyarka ta ragu ba, sai dai dukiyarka ta yi albarka insha Allah. Kuma ba a so idan watan Ramadan ɗin ma ya wuce a daina karatun Alƙur'ani da salatin Annabi da hailala da duk wani abu na aikin alkhairi, a ɗora a ci gaba domin dacewa. Muna fata Allah Ubangiji ya sa muna cikin bayin ƴantattu na cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya karɓa mana ibadar mu, Allah ya karɓa mana ibadar mu don mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku ci gaba da danna mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa a tashar mu ta Bakori TV, mai faɗakarwa, mai ilmantarwa, mai nishaɗantarwa, domin ci gaba da kallon fina-finan mu da ma wasu programs ɗin da za su ringa biyowa a cikin wannan tasha tamu ta Bakori TV wacce take kan YouTube channel. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nagode.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa.
In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.